Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, mai isa in yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna a karo na biyu game da dambarwa tsakanin shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da ainihin Natasha Akpoti, 'yar majalisa mai wakiltar Kogi ta Tsakiya. Wanda a shirin da ya gabata akan wannan batu mun gabatar muku da ta zarge shi da ya neme ta da alfasha a gaban mijinta, inda muka yi bayani akan duka ɓangaren biyu, akwai tuhuma ɓangaren ta, akwai tuhuma ɓangaren shi. Akwai yiwuwar cewa wato ƙarya ta masa tare da hujjoji da suka rinjayar da cewa abin da take faɗi din ga dukkan alamu da gaske ne. Ina nufin hujjoji na alamu, ba hujjojin da ta bayyana su ba. Shine kin gurfanar da ita da a kotu da kuma irin renin da ita ta masa. Duk wannan ya bada hoton cewa akwai wata ƙasa. Mun riga mun yi magana akan wannan a baya. To dambarwar ta ci gaba da gudana, inda har ta kai ga ƙarshe wato ta yi ikirarin za ta saki bidiyo da wasu saƙonni na WhatsApp. Ƙarshe dai majalisar dattawa ta dakatar da Natasha, inda duka wannan abubuwan da suka gabata bai magana akan su ba. Aka dakatar da ita halartar majalisar tsawon watanni, ina ji 6 ne, tare da haramta mata albashi game da janye mata tsaro, wanda wannan abin da aka yi mata na hukunci, kamar da majalisar dokokin da dattawan ta faɗa, an yi ne a matsayin hukunci a kanta game da take dokokin majalisa ɗin. Tare da cewa a gefe ɗaya mutane na kallon hakan a matsayin wani yunkurin da ne mata haƙƙinta game abin da take kirari na cewa ya neme ta da alfasha, wato ana so a ɗauke hankalinta daga abin da take nema na haƙƙinta na cewa Akpabio ɗin ya neme ta daga lalata. An gabatar da taron wato IPU, wato Interparliamentary Union, taro ne da ake na ƙungiyoyin 'yan majalisu na duniya wanda ake gabatarwa a ƙasar Amurka a New York. To wannan taro, kasancewar an dakatar da Natasha, babu ita a cikin waɗanda aka za ana za su je, amma kwatsam ana zuwa taron sai ganin Natasha aka yi a wajen wannan taro, har ta kai ga ta fito ta yi bayani a gaban majalisa, ta kokanta akan yadda aka dakatar da ita, aka tsare mata albashi, aka janye mata tsaro. Kai duka dai an dakatar da ita ne a cewarta saboda ta ƙi yadda ta amince da a ci zarafinta ta hanyar neman ta da lalata.
Shugabar IPU ta saurari kokenta, ta kuma tabbatar mata da cewa majalisa za ta yi bincike kan wannan dambarwa. Sai dai an tabbatar mata da cewa ita kanta wato majalisar dattawa tana da damar da za ta zo a ji ta bakinta, don haka majalisa ba za ta iya cewa komai ba har sai majalisar dattawa sun zo sun kawo labarin daga ɓangaren su an ji, sannan wato IPU za ta iya gudanar da abin da za ta iya gudanarwa na hukunci. To bayan nan Natasha ta bayyana wa manema labarai na wato jaridar Premium Times ta wayar tarho cewa tana jin tsoron dawowa Najeriya, saboda a cewarta tana cikin barazanar cewa tana dawowa Najeriya za a kama ta. Wataƙila Natasha ɗin ta tsorata ne saboda bayanan da suka fito cewa jami'an leƙen asiri na bincike akan ta kan ta wace hanya ta samu ta je taron IPU ba bisa ƙa'ida ba, kasancewar ba ta je ta hanyar da doka ta tanada ba, babu wata gayyata daga majalisar dattawa, kwatsam kawai sai ganin ta aka yi a wajen taron. Haka zalika hakan ya haɗa da abin da majalisar take gani cin zarafin majalisar dattawa ɗin ne da ma Najeriya gaba ɗaya ta kai wannan ƙuduri majalisar IPU. Ana kallon hakan a matsayin tozarta Najeriya, domin 'yan majalisar dattawa na ƙasashe daban-daban za su ɗauki labarin su tafi da shi ƙasashen su cikin damuwa da nuna takaici tare da Allah wadai da abin da ya faru a Najeriya. Sai masu kallo, Allah muku rahama, duk wanda sari maganganun Natasha game da Akpabio ya san cewa akwai alaka mai ƙarfi tsakanin shi da ita, akwai wata haɗuwa ta musamman da take wakana lokaci ba lokaci tsakanin shi da ita, ko da ba a majalisa bane. Ba ina nufin da nufin aikata wani abu ba, a'a, akwai kawanceceniya. Kawanceceniya da shari'ar musulunci ta hana shine wala mutakhidati akhdan, irin namiji ya riƙa kawanceceniya da mace, duk da yake ma'ana tana koma ne ga namiji ya riƙe fasika a titi suna aikata alfasha, wanda dama shi bestie kullum ƙarshen al'amarinsa kenan. Haka zalika alaƙar da ke tsakanin Tasha da mijinta alaƙa ce mai ƙarfi. Zai da muka duba wannan hoton za mu ga cewa tsakanin Natasha da Akpabio waye ke selfie? Da kanta ita take selfie, take ɗauka hoton su da shi Akpabio. Duk da ke wani zai kalli wannan a matsayin neman shiga a matsayinsa na shugaban majalisar dattawa, za ta yi alfahari a gansu tare. To amma ba shakka idan ba jituwa hakan fa ba za ta kasance ba. Don haka duka dai wannan yana nuna maka hatsarin aikin mace da irin barazanar da take fuskanta da irin musibin da ka iya zuwa da ko akan ta ko akan waninta ta dalilin shigar ta aikin gwamnati.
Bari mu kalli wani takaitaccen bidiyo wanda Aminu J Town ya saka, wanda a cikin bidiyon Aminu J Town din ya fashin baki yana mai ɗora zargi akan ita Natasha ɗin da cewa ba mutum ya kirki bace, domin kuwa abu ne da suka yi tun a baya, bai sa bata tona asiri ba sai da rikicin siyasa ya haɗa su a yanzu. Da haka Aminu J Town yana zargin cewa wani abu ne da aka ɓoye na cin amanar aure tsakanin shi da ita, amma da take so ta gamlimaci wannan dama ta tozarta shi Akpabio Saboda wasu manufofi na siyasa. Abin da ya kamata ta mai da hankali shine wakilcin al'ummata, a cewar Aminu J Town. Bari mu kalli wannan bidiyo, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Ina kira ga mutanen Lokoja, idan wannan matan ta dawo daga America inda ta kai karan Senate, to inda hali ku jefe ta. Wannan mata in ta dawo garinku, ku jefe ta kuma ta jifan ɓarawo sosai sosai, saboda wannan ba mai kishin ku bace wallahi.
Again, my name is Senator Natasha Akpoti-Uduaghan. 5 days ago, on the 6th of March 2025, I was suspended. As a senator, I was suspended illegally because I submitted a petition of sexual harassment.
A matsayinki na mace matan aure wanda wani ya dinga bibiyan ki da fasikanci, idan ke mai gaskiya ce, a lokacin da ya bibiye ki, tun a lokacin ya kamata ki kawo maganar social media ki tona mai asiri ko ki gaya wa mijinki. Amma baki yi ba, kin rufa mai asiri, kun yi kun cinye. Yanzu ma wata dalili ne yasa kika fito da maganan. Su kuma talakawa suna ta ihu, gani suke wannan abin da kika yi na kwartanci tsakaninki da wani kika ɓoye, yanzu kika fito da shi fili, shi ma kishin talaka ne, saboda shi talakan arewacin Najeriya bai san menene ake kira kishi ba. Jama'a, ku tsaya ku mun kyakkyawan fahimta. Wannan matan 'yan Lokoja ce. Kamata ya a ce wannan kumfan bakin da take yi, tana kumfan bakin nan ne don ta ga ta taimaki jiharta. Allah ya ji kan 'Yar'Adua. Cikin 7 point agenda da 'Yar'Adua ya ɗauko, akwai cewa za a janyo ruwa a kawo ta arewacin Najeriya, sannan wannan ruwan zai tsaya a Lokoja. Abin da ya yi niyan yi kenan. Idan wannan ruwan ya tsaya a Lokoja, yadda ake shigo da kayan masarufi a Lagos a cire mai revenue, gwamnatin Lagos ta ɗauka, haka Lokoja za ta zama. Yadda ake shigo da motoci ta ruwa a cire wa Lagos revenue, haka Lokoja za ta koma. Yadda duk ake wata hada-hadan kasuwanci, Lagos ta zama cibiyar kasuwanci a Najeriya, haka Lokoja za ta zama a arewacin Najeriya. Buhari ya zo har ya gama mulkin shi, ba mu ji yayi magana akan wannan abun ba. Dama wannan ba ma sa shi a lissafi, mun san ba masoyin arewa ba ne, saboda duk wani shika-shikai na munafurci da ya zo a Kur'ani sai da Buhari ya ninka shi. Ya yi magana, ya yi ƙarya, an ba shi amana ya ci. Ka ga duk wani abin da Allah ya ce siffa ce ta munafurci ta tabbata kansa, har ya gama bai yi ba. Dama Goodluck ba mu sa a ran mu zai mana ba, dama bai yi ba. Yanzu an zo mulkin Tinubu, a matsayin ki na mai kishi, kamata ya ki fito ki ce to ke wannan ajandar da Yar'Adua ya ɗauko a kan shi kike wa 'yan yankin ki yaƙi. Ki fito Senate ki yi diri, ki yi diri. Da yanzu a arewacin Najeriya an rikice, duk inda kika leƙa hoton ki ne, saboda mun san ci gaba kike so ki kawo arewacin Najeriya. Amma harkar ku na kwartanci har ya ɗauke ki ya kai ki Majalisar Ɗinkin Duniya, kin kai ƙaran wani. Su kuma yan arewa sun fito suna ta ihu, gani suke wannan ma kishi ne. Ina maganar 7 point agenda na maganar ruwan da aka ce za a janyo a Lokoja a yankin ki? Mun ga kin kawo wannan motion din a House na cewa maganar 'Yar'Adua da yayi na wannan maganar janyo ruwan, ke shine motion ɗinki a ci gaba da yi. Amma har wani ɗan durin uwa ya fito iya ta ihu, mu tashi mu tsaya mata, sai an yi zanga-zanga, sai an kwata mata yanci. A harkar kwartancin ka gaya mana iskanci, to ba ma yi wannan sabgar su ta kwarta ya can su je su ta yi. Idan kina so mu gane ke mai kishin talaka ne, ki ɗauko maganan 7 point agenda na ruwan da 'Yar'Adua ya ce zai janyo wa arewa. Akan wannan zamu mara miki baya kuma muna tare da ki. Amma akan wani sabgan kwartanci kin je can Majalisar Ɗinkin Duniya, can ki je ku gama sabgogin ku ku dawo. Yan arewa, in za ku farka, ku farka, mu gane meye gwagwarmaya kuma meye kishin talaka, meye rainin wayo. Duk mun sani ƙarya ne.
Can wa masu kallo, alamu kulawa ba shakka, kamar da J Town ya faɗa, duk wanda ya dubi rikicin Natasha da Akpabio ya san cewa rikici ne na siyasa, kuma ita ma ba tana yi ne domin al'umma ta ba. To sai dai hakan kuma ba zai hana a matsayin ta na mata aure ta fito ta kwaci haƙƙinta ba. Amma kuma inda matsalar take shine, me yasa idan tana so ta kiyaye aurenta ba za ta ajiye aikin ba? Domin in mace mai kamun kai ce, tun daga lokacin ta fara fuskantar wancan ƙalubale tana iya ajiye aiki ta haƙura da aikin domin kiyaye aurenta. Idan ba haka ba, kamar da J Town ya faɗa, za ta iya tona masa asiri. Amma yanayi ya nuna ci gaba sai da hulɗa da shi har ta kai ga tana zama da shi a ofishinsa da sauransu. Kuma a jawabin da ta yi sabo game da wato zuwanta taron IPU, wanda zuwan ta gurin bai wa gwamnati daɗi ba, har ta kai ga misali an fito da zargi cewa ta bi ta wata hanya da ba bisa ƙa'ida ba, har hukumar leƙen asiri sun fara bincike akan ta aka ta je wannan guri ba bisa doka ba. Kasancewar dokar zuwa taron IPU shine wato mutum ya zama da izinin majalisar dattawa ya je domin ta majalisar dattawa ya je domin taro ne da ya shafi wannan majalisa. To amma ita gashi ta je, ta wace hanya ta je? To tana ikirarin cewa ta je ne online, ma'ana ta samu ta cike Online ne ta kuma sayi tikiti ba tare ta bi tsarin da gwamnati ta tanada ba, ta halarci taron a matsayinta na wato 'yan majalisar dattawa. To a maganganun da ta yi, ta ambaci cewa ai dama a baya ma a wani taro da aka yi tarika Akpabio wannan taron, wanda har a taron ne ma ya fito ya umarci Amurka da ta matsantawa Isra'ila lamba da ta dakatar da kisan kiyashi akan Falastinawa, a kuma ta bari a shigar da kayayyakin agaji ga Falastinawa. Duk ta yi wannan maganar a ci maganinta na cewa ita dama tana da haƙƙin ta hakan, ta yi ne online. Sai dai har yanzu ana kallon ta a matsayin wacce ta yi abin ba bisa ka'ida ba. To duka kuma dai menene wannan rikici tsakanin Akpabio da Natasha ba komai ke nuna mana ba sai sharrin ya mace. Mace ita ce mafi sharrin abin da ya kamata dan adam ya taka tsantsan da shi, da haƙƙi ko ba da haƙƙi. Wannan nufin baka da gaskiya ko kana da gaskiya, dole kai taka tsantsan da mace, saboda mata sun ƙware wajen sharri. Sharrin ya mace shine sanadi mafi girma na tafiyar ta wutar jahannama. Mata da dama suna fasa kai da cewa su masu sharri ne, kuma sukan ɗana sharrin akan wanda suka tsana da wanda ya bi ta ƙetare musu layi ba tare da sun duba irin hukumar da Allah zai musu a duniya da lahira ba. Mafi yawan mata suna wulaƙanta ne a duniya ta dalilin yi wa wasu sharri. Haka zalika ranar gobe alkiyama za su shiga wutar jahannama ta dalilin yi wa mutane sharri. Da haka kamata mace ta ji tsoron siffanta ta da sharri da ake, ba wai ta riƙa yaban kanta ba. Bar mu saro wasu 'yan labarai da suke tabbatar da abin da muka ambata.
Wasu ma nan mai ya yan garin. Wata rana nakan faɗi wannan labarin a waɗansu munasabat. 2000 abin nan 18, kaga ba daɗewa sosai ba, 2018 an gayyace ni wani abin nan a Port Harcourt. Sai na baro Bauchi a motar haya zuwa Jos. A Jos akwai wani kamfani Silva wanda shi muke shiga motocin na rana kenan, ba motocin dare, don na bar shiga motar dare, motar rana. Sai na zo Jos, ina zuwa a nan Bauchi Road sai na taɓa keke napep, na ce ya kai ni Silva. Sai ɗauke ni, muna tafiya ba mun nisa ce, "Malam," ya ga ko ban san dai mai ganin ya, "Malam, na ga alaman kamar kai malami ne." Mace almajiri ne. Ya ce, "Wallahi ina da wani abu da yake mummunan damuna, yana sa ni hawaye ni kaɗai ina tafiya akan keken nan. Don Allah ka ban shawari." Ni aka yi wannan da ni wallahi. Na ce masa, "Menene?" Ce, "Malam, an kulla wani sharri ne a cikin keken nan da ni. Wasu ne suka zo suka yi hayata, ba yini ɗaya ba, yininnuka da yawa, tun daga safe har dare, kawai da su nake tare. Wani ne yana da matarsa, ‘ya'yansu uku. Shi yana zaune ne a kudu, yana neman abincinsa a kudu, amma matarsa tana nan. Sai wani ya ƙulla alaƙa da matan ta fasikanci. Da abu ya yi daɗi, sai suka ƙulla da ita da wannan ɗin, yaya za a kashe auren, su kashe auren, ta kashe aurenta da wancan. Sai wannan ya ce mata, ai sharri kawai za mu masa." Wani da yake gaya wa matar wani, ita kuma matar ake gaya mata a yau mijinta sharri dan a raba ta da shi, ta yadda ta amince. Ya ce, "Wallah malam, abinda muka shine muka je muka samu wata yarinya, muka ɗauki hayar ta, aka biya ta kuɗi, ta ce wancan ɗin ya mata ciki, mijin matan ya mata ciki. Muka nemi wata, aka biya ta kuɗi ta zama ƙawar wannan wacce aka yi wa cikin, cewa gaskiya ne ta san alaƙarsu. Muka nemi wata ta zama uwar ita wacce aka yi wa cikin, muka nemi wani ya zama ubanta, kuma duk kuɗi muka biya su." Wallahi tallahi ni yake gaya ma wannan a cikin keke napep. Ya ce kuma wallahi malam, muka ja ka kai ƙararsa kotu, kotun gaskiya, kuma alƙalin aka biya shi kuɗi, ga abin da ake so ya yi kawai ya raba auren, tun da ɗan iska ne har yana yi wa yara ciki, kuma ya tafi ya barta. Ita kuma ta samu wani ɗan iska, yanzu shine mijinta, kuma da shi yanzu kuma 'ya'yansu uku. Ya ce, "Wallahi malam, a keken na aka yi wani abu. Yanzu zance nake maka malam, kada ka ɗauki dogon labari, wallahi yanzu haka yana kurkuku, yana prison mutumin, mijin mata yana prison. Yanzu aka zancen nake maka, mijin matan na wallahi yana prison malam. Kuma ni da ni aka yi wannan abin, kuma a keken nan aka yi." Mace to wannan abu yana damuna malam, wallahi abin yana damuna, na rasa yadda zan yi. Ce duk da ni ba na sa baki, amma dai a keken nan aka yi, a haya na ake yi ne guda, a duk mutane, duk abin da aka yi nan da ni aka yi, na san komai. Yanzu na shawari zaka ban malam? Na ji takaici, na ji takaici. Da a ce ba don ba ni da wadatar lokaci ba a lokacin, saboda washe gari da ya kamata a ce ina fata, kuma motan ranar ne. Sai Wajen magariba ko dare za mu isa. Da na nemi ya taimake ni ya kai ni wajen alƙalin, in je in masa nasiha, don kuɗi aka in masa nasiha. In ya karɓa fa ni'ima, na sauke nauyi na, dan labari ya zo min. Ce musu abin da za ka yi mafi girma, kai duk abin da za ka yi na wanke kanka, abin da tun da ka san komai, ka san yadda za a yi ka ƙaryata tabbatuwar wannan abin, ya rage nasu. Amma kai ka yi ƙoƙarin ka ƙaryata tun da ka san komai. Ce wallahi malam na sani. Wannan da ni wallahi da gani sai shi sai Allah cikin keke NAPEP a garin Jos 2018 aka yi wannan.
Direban mota ne ya ɗauko fasinja mutum huɗu a motarsa, sai ya ga wata budurwa da jakunkuna guda biyu a bakin hanya. Mace ta sa mai hannu ya tsaya, sai ta shiga mota, sai ya ce tana da kaya, sai ya ce ta buɗe boot, saboda irin motar nan ce da ake ɗaga boot kawai. Da ta ɗaga boot ɗin, sai ta sa jakunkunan guda biyu, ta shiga mota. Suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya. Da suka je gaba ta gaba, sai mutum biyu a cikin mutanen sai suka sauka, sai aka bashi da ita da wannan mutane guda biyu. Saura mutum uku. Suna zuwa kan wani wuri da 'yan acaɓa masu mashina suke, hanyar shiga wani ƙauye, ƙauyuka hagu da dama. Tana zuwa sai ce za ta sauka. Da ce za ta sauka, sai ya ce ta je ta ɗauki jaka. Ta tashi ɗaukar jaka, sai ɗauki jaka guda ɗaya, sai ta bar ɗaya a mota. Da ya je tashar da zai sauke waɗannan, za su sauke kaya, sai ya ce, "A wannan ba jakar ku bace?" Suka ce, "Ai a mu jakar mu guda ɗaya ce." Ya ce, "Ga jaka kama a buɗe." Yana leƙawa, lokacin sanyi ne kawai, sai ga jinjiri a kwance. Ta haifi jinjiri ta bar shi a mota ta gudu. Hankalinsa ya tashi, ya ce da waɗannan mutane, "Ina roƙon ku dan Allah ku rufa mun asiri. Idan ba mu tafi da ku police station na yi rahoton ba, ban san inda zan kai wannan ɗan ba, ban san inda zan kai wannan ɗan ba, ban san yadda zan yi ba." Suka je aka samu 'yan sanda, suka yi shaida, suka ce wata muka ɗauka. Suka ce yarinyar nan ce ta sauka. Ya ce, "Ni na ga jakar, amma ban lura na ɗauka ta ɗauki jakarta." Ya ce, "Ina ne garin ku?" Ya ce kaza ne. Ya ce, "To za mu raka ka gida, tunda kana da iyali, ka je ka aje jinjirin, mu rubuta report, domin ma inda za mu aje yaro yanzu a nan wajen mu. Yamma ta yi, ga sanyi ana fama da shi. Yana zuwa gida da 'yan sanda, matar ta fito ta ga 'yan sanda an riko jinjiri. 'Yan sanda suka yi mata bayani, suka ce mijinki ne a matsayin shi na direban mota, wata ta shiga motarsa ta bar wannan jinjirin ta gudu, shine muka zo mai shaida a aje shi kafin mu gama bincike mu ne motar. Wallahi mata kawai sai ta yanke jiki ta faɗi tana ihu, ta tara mai duk makota da mutane, ƙarya ne, wata yi ciki shegi aka baki ɗan shi. Ya ce wallahi kwana ya a zaune, ɗan sandan nan bai aiki ba a wannan daren. A gidan nan haka suka zauna suna lallashe shi, suka ɗauki ɗan da shi suka tafi. Ta ce ita ba ta yadda ba, 'yan sandan ma haɗa baki aka yi da su, in ji ta. DPO ya taso da kanshi ya zo same ta, ya ce wance ke ce mata? Ce eh. Ya ce inda ko kina son mutumin nan saboda Allah, ko da cikin shege mota kya rufa mai asiri a matsayin shi na mijinki, a matsayin shi na mijinki wanda kuna da 'ya'ya nawa? Ta ce 'ya'yan mu shida. Ce to rigima ta kai rigima, ta ce ita ba ta yadda ba. Sai aka ce to a tafi asibiti za a duba genotype. Likitoci suka ɗebi jininsa, suka ɗebi nata, suka ɗebi na wannan yaro. Abinda likita ya auna ya gani a babban asibiti a nan arewacin Najeriya, ya ce alaƙa ko dangantaka ta tsakanin wannan mijin naki da wannan jinjirin babu. Ta ce wallahi ƙarya ne, su ma haɗa kai aka yi da su. Aka canza asibiti, aka tafi wani wuri, suka ba da result iri ɗaya da wancan. To da aka je sai likita ya ce to zo, ba mamaki jininsa ne. Ina 'ya'yansa guda shida? Aka ce ga su. 'Ya'yansa guda shidan nan aka ce ga su. To a zo a duba ko akwai wanda ya kama da jinin waɗannan yaran a cikinsu. Da aka gwada sai a ga shi ma uban ba shi da alaƙa da jinin 'ya'yan shi guda shida kaf, ba shi dangantaka. Sai likita ya ce to akwai sabon bincike. Wani irin bincike? Aka ce sai an je da ke da shi za a je a duba. Da aka je aka sa shi a inji aka gama aune aune, sai aka gane cewa shi ba shi da kwan haihuwa ma, shi mijin baya haihuwa. Aka ce to magana ta dawo kanki. In dai ƙoƙarin ka tona ma wani asiri, sai Allah ya tona maka asiri.
Aka ce yaya aka yi? Aka duba, aka ce wallahi baya haihuwa. An ɗeba duk abin da ake ɗiba na haihuwa wanda Allah ya aje a sanadari nashi bai da rai. Ita ce take da shi. Saboda haka hukumar bincike, wato masu tsaro, jami'an tsaro suka ce a ba su matar tukuna na kwana 2. Eh, suka yi mata tambaya da Hausa. Wallahi sai ta ce duk 'ya'yan nan guda shida na abokinsa ne. Idan ya tafi tuƙin mota, shi ma sai ya zo gida ya tuƙin mota. Allah ka tsare mu da wannan masifa.